Tun da aka haife mu, tun kafin a haife mu ma, iyayenmu suna gaya mana shehi baya kwana 3 lokacin da yake da ƙarfin shi a gari. Zai fita da niyan kwana ɗaya, daga can wasu za su tare shi ya ƙara gaba ya yi wani wajen. Haka yake kullum har muka taso mu ma an yi tafiye-tafiye da mu a matsayinmu na jikokin shi. Ya je wurare, ba na mantawa mun je har ƙasan Kamaru da shehi. Sunana Tijjani, ɗan gidan Malam Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni jika ne na wajen Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A gaskiya, kamar yadda ka faɗa cewa dandazon al'umma, dandazon al'umma a wajen shehi ba sabon abu ba ne. Kusan tun tasowarmu mun san cewa duk lokacin da shehi ya buɗe murya ya yi kira, muna ganin yadda mutane suke zuwa kowane irin taro ne. Kuma bana mantawa shehi yana faɗa cewa duk wanda ka ga ya zo taronmu, to sanda muka je mishi kafin shi ma ya zo. Duk wani wanda ka ga yau ya halarci wani taro na shehi, ko wannan jana'iza, ko wasu tarurruka, to tabbas sanda shehi ya taka ƙasansu ko ƙauyensu ko karkara kafin shi ma suke ramawa ne. Saboda tun da aka haife mu, tun kafin a haife mu ma, iyayenmu suna gaya mana shehi baya kwana 3 lokacin da yake da ƙarfin shi a gari. Zai fita da niyan kwana ɗaya, daga can wasu za su tare shi ya ƙara gaba ya yi wani wajen. Haka yake kullum har muka taso mu ma an yi tafiye-tafiye da mu a matsayinmu na jikokin shi. Ya je wurare, ba na mantawa mun je har ƙasan Kamaru da shehi. To shehi baya da wani bambanci na kusanci da wani daga cikin danginsa, sai dai kai ya danganta kai ya kake jin shi, ya kake jin shi a ranka, kai ya kake son shi. Amma shehi mu'amala yake da kowa, yana ba ma kowa 'yanci daidai. Amma kai ya kake ƙoƙarin neman albarka, ya kake ƙoƙarin kusantan shi da shiga lamuran shi, shine kai kuma zaka ji abin da zai bambanta na shu'ur ɗin zai bambanta tsakaninka da sauran mutane. Amma shi shehi mutum ne mai mu'amala da kowa yadda ya kamata.
Me za ka iya tuna shi?
Wallahi babban abin da kullum in na tuna shehi nake tunawa shine jajircewa. Mutum ne jajirtacce sosai. Duk yadda ka san ɗan adam za a misalta maka jajircewa, to in ka ga shehi ka zo iyaka. Duk abin da ya sa a gaba, ko menene shi, sai ya ga bayan shi. Kuma dama mun san me yake sawa a gaba: ciyar da addinin Musulunci gaba, ciyar da ɗariƙar Tijjaniya gaba. Duk wasu maƙiyan addinin Musulunci da ɗariƙar Tijjaniya da suka taso ma addinin Musulunci ko ɗariƙa, to shehi sai ya kai su ƙarshe da hujjoji da kuma bin doka na Musulunci.
Menene kalmar ka na ƙarshe da za ka ga al'umma?
Kalma na na ƙarshe da zan gaya ma al'umma, irin wannan ayyuka da wannan bayan, irin wayannan bayin Allah suke yi, bai kamata mu bar shi ya tafi haka kawai ba. A zo ana faɗa, ana muna kullum har yanzu muna jin maganganun shi, wa'azozin shi da sauransu, har yanzu yana nan yana yawo. To mu saurara abinda muka koya, mu practicing ɗin shi a rayuwarmu na yau da gobe. Shine nake isar ma al'umma da shi cewa mu koyi da rayuwar shehi, koyarwan shi kuma da ya yi mana, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka shi a cikin rayuwarmu na yau da gobe da muke yi a duniya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.